ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين، ولا ينقصه الجحود الجاحدين، ولا يغنيه شكر من شكر، ولا تفضله كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخاتم أنبيائه، الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa masu girma, barkamu da safiyar Laraba, 5 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1443, 6 ga watan April, meladiya 2022. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi muna maganinsa. Halin da muke ciki, Allah, muna roƙon ka muna agaji da taimako daga wajenka. Idan ba manta ba, muna cikin Suratu Ali Imran. Jiya mun kwana aya ta 159, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke bayyana falalar da yawa Annabi alaihi salatu wassalam na haƙuri da juriya, kuma wannan duka daga falala, daga rahama ce daga wajen Ubangiji. Fabima rahmatin min Allah linta lahum, ai saboda rahama ne daga wajen Ubangiji da ya maka, linta lahum, ka kasance mai sauƙin hali gare su. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi, da za kasance mai kaushin magana, mai kuma kaushin zuciya da yawan fushi, lam faddu min hawlik, da tuni sun watse sun barka ya Rasulullah. Fa'afu anhum, Allah ce ka yafe masu, ka kawar da kai daga ƙauyanci ko wawanci ko jahilci da suke yi. Wastaghfir lahum, kuma ka nema masu gafara. Wa shawirhum fil amri, sannan kuma ka shawarce su a cikin al'amuranka. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah, kuma idan ka riga ka ɗauki niyya, ka yi iyaka ƙoƙarinka, sai ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogara gare shi. Allah ka samu cikin mutawakkilu. Wannan aya da Allah ya saukar tana daga cikin ayar da sahabbai suka yi watan sa'a ko kuma suka yi gamdakatar lokacin da aka yi yaƙin Badar, aka kama fursunonin yaƙi. Kuma ar-Rasul alaihi salatu wassalam, bayan an kashe mutum 70 a cikin kafirai, an kama 70, yana neman shawarar su kamar yadda Allah ya umarce shi, cewa me ya kamata mu da waɗannan fursunonin yaƙi, captives ɗin nan. Ya shawarci Abubakar ne Siddiq. Sayyidina Abubakar ce, ya Rasulallah, ‘yan uwanmu ne, su biya fansa kawai, su biya ainihin watan ransom, su fanshi kansu. Umar fa, me ka gani? Ya ce, ya Rasulallah, ni a gani na kawai mu kashe su, saboda mu sun fito su yi yaƙi da addinin Allah ne, su yi faɗa da shi, mu kuma zo ba da kariya ne ga addinin Allah. Don haka mu da su watan mun yi hannun riga. Don haka ni ga ɗan uwana can ma a fara miƙo man shi in fille masa kai. Don me zai yi kafirci, ni ina musulmi, a ce a ƙyale su? To amma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan shawara ta Umar ita Allah ya fi so. To amma tun da Annabi alaihi salatu wasallam ya nemi shawarar su, kuma ya ɗauki shawarar Sayyidina Abubakar cewa eh, su biya ransom, waɗansu ma ba su da kuɗi, aka ce su karantar da sahabbai rubutu da karatu a matsayin abin da ya kamata su biya na ransom. To wannan magana da shawara da Annabi ya ɗauka ta Sayyidina Abubakar, Allah ta'ala bai so ta ba.
Shi yasa a cikin Suratul Anfal sai yake cewa laula kitabu minallahi, ba don abin da aka rubuta muku ba a cikin littafin Allah daga wajen Allahn, cewa wa shawirhum fil amri, ka dinga shawartar su a cikin al'amari, ba don wannan ayar da ke cikin Suratu Ali Imran ba, lamassakum fima akhadhtum fihi azabun azim, da azaba mai girma ta shafe ku saboda wannan abun da ku karɓa na fansa ga waɗannan wanda ku kama su a fursunonin yaƙi. Amma tun da Allah ne ya ce ka yi shawara, shikenan kun tsira. Amma ba don haka ba, da na azabtar da ku dalilin karɓar fansa ku ƙi kashe su. Za mu tashi aya ta 160. Allah ta'ala ce in yansurkumullahu fala ghaliba lakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Idan kun tuna aya ta 126, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana da Annabi alaihi salatu wasan cewa ya taimaka da ainihin mala'iku. A yaƙin Badar an saukar da mala'iku guda 1,000 suka ƙarfafa ku, suka zama reinforcement a wajenku. A yaƙin Uhud ma Allah ya taimake ku. To wannan taimakon da Allah ta'ala ya muku, ya ce kuma ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litatma'inna qulubukum bih, bai sanya shi ba face ya zama bushara gare ku kuma zukatanku samu natsuwa da wannan mala'iku da aka muku taimakon su. Sai ce wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Amma nasara ba ta samuwa, ba ta ga hannun kowa face daga Allah mabuwayi mai hikima. To a nan kuma shine ya sake maimaita mana don mu san cewa lalle fa cin nasara a hannun Allah yake. Allah ta'ala ce in yansurkumullahu, in dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake ku, fala ghaliba lakum, to babu wanda ya isa ya rinjaye ku. Duk wanda yake tare da Allah to ya fi ƙarfin wani ya ga bayansa. Shi yasa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk mutumin da ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa. Inna Allah balighu amri. Babu wanda zai taimake ka ka samu galaba, ka samu rinjaye kamar Allah. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Idan Allah ya taimake ku, ba wanda isa ya rinjaye ku. Wa in yakhdhulkum, idan kuwa Allah ta'ala ya kaskanta ku, ya hana ku nasara, faman zallazi yansurukum, to wa kuke da shi wanda zai iya taimakon ku min ba'dihi, bayan Allah? Ai kun ga yadda muka sha wahala da Allah ya juya mu Najeriya baya, ga mu nan cikin wahala, muka ce komai sai baba. Mutum ya shekara da yawa kuma kun zo kun loda mai kaya, kun ce komai shine. Eh, Allah ta'ala ya ƙyale mu da baban. To yanzu mun tsira? Da sanda muka zo neman zaɓen muka ce Allah zaɓo muna wanda ya fi alkhairi gare mu, da ya zaɓo muna. Amma muka ce a'a, wannan dai muke so. Najeriya ta ɗauki zafi, kowa sai baba, har yara ƙanana. To bayan da Allah ya ce oke, baban kuke so, to gashi, me ya kamata mu yi? Sai mu ce Allah ka taimaka wa baba don ya samu ya shugabancin ya samu sauƙinsa, ya gudanar da adalci. Sai muka ce a'a, yanzu Allah ka ba mu baba, koma gefe, bar baba ya ishe mu, hasbuna baba. To gashi nan kuwa muna ɗanɗana kuɗar mu. To shi yasa Allah ya ce wa in yakhdhulkum, in Allah ya juya maku baya fa, faman dhal ladhi yansurukum, wa ya isa ya taimake ku min done? In banda Allah, wa ya isa ya taimake ku? Babu da shi. Sai Allah ta'ala ce wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne kadai ya zama wajibi mu'minai su dogara. Kar ku dogara ga wani baba, ku zo ku sha wahalar banza. Mukan dama tunda muka tafiyan tana haka, sai muka dawo muka ce Allah mun tuba, Ga mu mun dawo fada. Saboda haka ‘yan uwa, dole ne mu koma wa Allah idan muna neman mai, in muna neman taimakonsa, muna neman tsira a cikin halin da muke ciki. Babu wani mutum da zai iya fitar da mu halin da muke ciki. Duk waɗannan da suke ta wallahi ƙarya suke yi. Daga wanda yake cewa shi ya daɗe a cikin gwamnati, ya san kan kaza, ya san kan kaza, wani ya ce ya yi kaza, a'a ya yi abin nan, shi lauya ne, ya yi zama kaza, majalisa ya yi kaza, yanzu ya san judiciary, ya san legislative, da kuma ya san ainihin presidency. Da haka ya san executive tun da yana governor. Yanzu kenan wai yana so ya nuna dabara shine duka waɗannan three arms of government wai ba wanda bai da masaniya a kansa. Don haka shi kaɗai ne maganin Najeriya, shi zai muna magani. Ƙarya banza, munafuki. Wallahi ba ka iya komai sai abin da Allah ya yi. In kar wanda ya biya maganar su, kawai mu koma gefe mu roƙi Allah, Allah ka mana zaɓi mafi alkhairi. Sannan in har ya zaɓo ya ba mu koma waye, ba dole sai naka musulmi ba ko sai ɗan arewa. In dai muka ce Allah, to mu bar mashi. Shi sha'anin mulki, Allah ta'ala ya ce Allah na bayar da shi ga wanda ya ga dama. Sannan kuma yana tabbatar da shi in dai akwai adalci ko da a hannun kafiri ne. Amma ko da hannun musulmi ne, in zalunci ya yi yawa sai mutane sun ɗanɗaka koɗarsu. Su mu da yanzu mun sallama, Allah kamar zaɓi mafi alkhairi. Sannan idan ka zaɓo muna, kar ka bar mu da dabaranmu, ka kama hannun shugabanninmu zuwa ga abin da yake mafi alkhairi. Shi yasa kake jin Sudais a cikin addu'arsa kullun sai yayi wannan addu'a: Allahumma khudh bi nasiyatim ila albirri wat taqwa, Allahumma khudh bi nasiyatim ila ma tuhibbu wa tarda. Ya Allah, ka kama kwakwalwarsu zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi. Ya Allah, ka juyar da hankalinsu zuwa ga abin da yake aikin da'a ne da tsoron Allah. Allahumma rzuqhum bitanata salihah. Ya Allah, ka ba su wazirai na gari, mashawarta na gari. Wannan shine addu'a mu a gare mu. Duk wanda Allah ya zaɓo muna, ya kama hannunsa ya tafiyan mai da mulkin nan, sannan kuma ya bashi mashawarta na gari, ba 'yancin kuɗi kawai ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Shi yasa ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah ne kaɗai ya zama wajibi mu'minai su dogara. Wa ma kana linabiyyin an yaghul.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Akwai wani abu da ya faru a yaƙin Badr, Gazwat Badrin, bayan an gama an tara ganima wadda aka zo ana ta ja'in ja akan rabata. Yas'alunaka anil anfali qul al anfalu lillahi war rasul. A lokacin da aka ce aje yaƙi, ana ta kyama, watan ka annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun. Bayan an samu ganima kuma sai gashi an zo ana ta ja'in ja, samari na ce ai mu muka yi yaƙi, don haka mu ya kamata mu ɗauki ganima. Tsofaffi na cewa yaƙi ku kuka yi, amma mu muka ba da shawara, muka encouraging naku, mu ya kamata. Allah ya ce a'a, duka ku daina wannan magana. Qulil anfalu lillahi war rasul. Ka ce masa dukiyar ganima ta Allah ce da manzonsa, suna sanya ta yadda suka ga dama, su raba ta yadda suka ga dama. To a cikin ganimar da aka samu a yaƙin Badrin, akwai wani bargo ja, shine katifa, wata abun lulluɓa kenan, ja irin saƙa mai kyau, kowa ya gan shi ya burge shi, sai aka neme shi aka rasa. To ya ɗauka? Sai mutane wasu ka ce to la'alla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akhadha, ta yi manzo Allah ne ya ɗauka saboda kyan sai ya ɓoye wa kansa. Sai Allah yake so ya barrantar da manzonsa. Allah ba zai bari a kunyata manzonsa a yi masa ƙazafi ba. Sai Allah ta'ala ya ce ku saurara ku jiya ko sahabbai, wa ma kana li nabiyyin an yaghul. Ba abun da yake yiwa ba ne ga wani annabi ma can baya yayi satar kayan ganima, ballanta ko manzonku.
Sayyidul mursalin, imamul anbiya, ku ce ya saci bargo, ya ɗauke bargo ya ɓoye, wannan bai dace da matsayinsa ba. Ko ba shi ba, ko wani annabin ma ba shi ba, bai zai taɓa yin haka ba, ballantana kuma shi shugabansu. Don haka Allah ta'ala ya barrantar da manzansa cewar wannan abun da kuke zargi cewa ko annabi ne ya ɗauka, ba haka ba ne, domin ɗaukar kayan ganima haramun ne, sata ne, sata ne. Sai ya ce wa man yaghlul, kuma duk mutumin da ya gululi, ya saci kayan ganima, kayan baitul mali, kayan namuduka. In an ce algulul, shine ibar kaya na jama'a wanda ba naka kai kaɗai ba, gashi kuraba, sai ka cire wani abu, to ya shiga gulul. Don haka ba wai sai gwamna ba, sai shugaban ƙasa, sai minista, duk wanda aka ce gashi kuraba sai ya ɓoye, to ya zama ya yi gululi. Asalin gulul shine watan galla, watan ka ebi abun da zai fi na saura har ka wuce saura, tunda za a raba daidai da kai, sannan kuma ka zo ka ba ka ɓoye, kuma za a sake rabawa da kai, yanzu ka wuce mutane. Ina fata an fahimta. Don haka haka dukiyar Najeriya, in an ce kai chairman ne ko kwamishina ko minista ko gwamna ko shugaban ƙasa, ok, wannan abu na mu duka ne, an ce a yi muna asibiti, sai ka kwashe. Yanzu kaga da ka kwashe, kai kana da kuɗin zuwa asibiti, in kuɗin makaranta ne ka kwashe, kana da kuɗin kai 'ya'yanka makaranta, amma saurafa ba su da shi, ya zama gulul. Kuma ya ce wa man yaghlul, duk mutumin da ya saci kayan hukuma, kayan namo duka, kayan ainihin baitul mali, ya ati bihi yawmal qiyama, to zai zo da shi ranar kiyama. Ar-rasul alaihi salatu wassalam ya ce man ista'amalnahu fakatama mikhyatan fama fawqaha ya ati bihi gululan yawmal qiyama. Duk mutumin da muka bashi wani yanki, muka ce tsare muna nan, sannan sai ya ɓoye ko da allura ce da abun da yake samanta ko ƙasanta, sai ya zo da shi ranar kiyama a matsayin mai, a matsayin kayan sata. Don haka wanda suke ainihin akan matsayi na shugabanci su sani cewa wannan shugabancin amana ne. Ranar kiyama duk abin da ka ɗauka za ka zo da shi. Akwai abubuwan da manzo Allah alaihi salatu wassalam ya yarda, shari'a ta yarda da su. Ar-rasul alaihi salatu wassalam hadith yake cewa man waliya lana amalan wa laysa lahu manzilun falyattakhidh manzilan. Duk mutumin da yake yana jagoranta mu, yana muna hidima a matsayinsa na shugaba, kuma ba ya da gida, to ya samu gida. A nan gida ba wai nashi na kansa ba, na hukuma. Shi yasa za ga cewa akan gina gidajen gwamnati, a ce wannan government house ne, wannan villa ne, a wannan ministers quarters ne, duka saboda masu wannan matsayi su zauna. In banda lokacin da aka zo aka yi aka sayar da gidajen gwamnati, duk wanda ya zo a matsayin minista yana da gida. To amma matsalan sai a gano ba ka yi wa ɗan Najeriya daidai. Gidan da aka bashi ya zauna, in ya tashi renovation sai ya kashe kuɗin da zai iya gina gidan, sai ya ce ya yi renovation. Aka ce to a sayar a huta, daga nan kuma a dinga kama haya, za a dinga baka kuɗi ka je ka kama haya. To wannan shi an yadda a musulunci, in kana shugaba lalle a baka wajen zama zuwa tsawon shugabancinka. In ka gama, kwashi kayanka ka fita. Kuma kuna gani, in banda irin African countries, yanzu ga misali irin su ainihin Ingila, za ga mutum shugaba lokacin da zai shiga daga shi sai yar jakarsa da iyalansa, kuma in zai fita haka zai fita. Amma wani sai ya kwashe duka, wani har toilet paper sai ya ɗauka ya tafi da ita. Saboda me? Gidan gwamnati ne. So an yadda ka samu gida, a baka gida ka zauna don hidimar al'umma. Na ɗaya kenan. Na biyu, Annabi alaihi salatu wasu ce aw laysat lahu zawjatun falyatazawwaj.
Duk wanda aka ba shugabanci baya da aure, to ai masa aure a cikin dukiyar hukuma. Aure kuma ba na almubazzaranci ba. Kada a je a kwashe dukiyar jama'a ya ta kashewa a tun da shari'a ta ce a yi aure. A'a, gwargwadon matsayinka a duba mata ta dace da kai, ka auro a biya. Wannan sauran abun da ya rage duk da za ka iya kashe in kana da kuɗi ka yi. Wannan ma shari'a ta yadda. Ai aw laysa lahu khadimun falyattakhid khadiman. Idan bai da mai hidima, mataimaka kenan, mai dafa abinci, mai wanki da guga, mai shara, driver, mai gadi, duk an yadda a shari'a a baka. Shi ma kuma ya kasance hukuma ta ɗauki nauyinsu. To amma ku kalli wani zalunci da ake yi. Mutum an ce ya cancanci, ɗan majalisa ya cancanci masu hidima guda bakwai, tsakanin mai wanki da guga, mai dafa abinci, mai gadi, direbobi guda biyu da na gida da nashi, da sauran waɗansu guda biyu. To maimakon a buɗe akawun a dinga saka masa, sai kuma ya kasance albashin ta hannunsa yake biyowa, sai ya kwashe ya ba su abin da ya ga dama. Wannan ma zalunci ne. Ka bari hukuma ta biya su gwargwadon aikinsu. Shi ma an yadda a ɗaukar ma mai maka hidima. Sannan sai ce aw laysa lahu dabbatun falyattakhid dabatan. Hakanan kuma duk wanda bai da abun hawa aka ba shugabanci, to a saya masa abun hawa. Don ba zai yiwu a ce shugaba ga abubuwan imajin suna tashi bai sai ya tsaya nemi taksi, wannan bai dace ba. Ya kamata lalle akwai motocin shugaba da mana masu tsaronsa, shi ma kar a yi almubazzaranci. Wannan canje-canjen motoci da ake ta yi kullum, a sayo sababbin motoci, bayan wata 6, shekara ɗaya, sai a yi gwanjonsu a sayo waɗansu sababbi, waɗancan ba su yi komai ba. Wannan shi ma zalunci ne. Amma ku sai motocin da za ku yi aikin ofis da su, shari'a ta yadda. Sai ce bayan shi, wa man asaba shay'an fi zalik, duk wanda ya ɗauki wani abu ba wannan ba, fa huwa ghalun, to ya zama gululu, ya zama ɓarawo. Haka annabi ya kira shi ɓarawo, galun, ɓarawo. Ashe ya nuna gulul ya shiga cikin abubuwa da dama. Sannan ar-rasul alaihi salatu wassalam ya ce wa sahabbai, ya ce daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce la a'rifanna ahadan ahadakum ya'ti yawmal qiyama yahmilu shatan laha thugha'un. Kada fa in haɗu da wani daga cikin ku ranar kiyama yana ɗauke da akuyar sata tana mai ihu a cikansa, tana mai sato ta yi. To kada ku yadda mu je ranar kiyama in haɗu da ɗaya daga cikin ku da irin wannan. Yunadi ya Muhammad, ya Muhammad, sai ya dinga kira, ya Muhammad, zo ka taimake ni, ya Rasulullah. Ya ce fa aqulu, sai in ce la amliku laka min Allah shay'a, wallahi ban iya kare ka daga Allah da komai. Fa daga ballaktuka, na riga na gaya maka, ai na kai sako. Annabi ya riga ya gaya muna, ya ce kar mu yi. Wala a'rifanna ahadan ya'ti yawmal qiyama yahmilu jamalan lahu rugha. Kada kuma in haɗu da wani mutum daga cikinku ya ɗauko raƙumin sata na gwamnati yana masa kukan raƙuma, yana ya Muhammad, ya Muhammad, sai in ce la amliku laka min Allah shay'a faqad ballagtuka, na riga na kai ma sako. Wala a'rifanna ahadan ahadakum, kada kuma in haɗu da wani ranar kiyama, ya ati yawmal qiyama, zai zo ranar kiyama, ya hamilu farasan lahu hamhamatun. Kada in haɗu da wani ya ɗauko dokin sata yana masa kukan dawaki, ya dinga kira na, ni kuma in ce ban mallaka komai, ba abun da ya dame ni da kai. Wala arifanna ahadan ya'ti yawma ahadakum ya'ti yawmal qiyama yahmilu qasman min adamin yunadi ya Muhammad, ya Muhammad, fa aqulu la amliku laka min Allah shay'a. Ashahid shine duk abun da ka sata sai ka zo da shi ranar kiyama. Idan kuɗi ne ka sata ka gina gida, sai a ganka ɗauke daga gida ranar kiyama. Idan gidan na gwamnati ne ka sa sunanka, shi ma a ka ɗauko shi ranar kiyama. Idan mota ce ka sata, ka ɗauko jib ranar kiyama.
Duk abin da ka sata haka Allah ce ya ati bihi yawmal qiyama. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, akwai wani mutum Ibn Lutbiya sai ce, ya Rasulullah, na ji ka ce kaza da kaza, ce ƙwarai kuwa, ko yanzu sai na maimaita, duk mutumin da muka ba shi riƙon wani abu ya saci ko da allura ce sai ya kawo ta. Ya ce, ya Rasulullah, to ni ka naɗa ni shugabancin kaza, don Allah karɓi kayanka, ba na so. Ashe kaga kayan sata baya da kyau. Yanzu shi Allah ke kariyar annabinsa akan zarginsa da sata, cewa ya saci kayan ganima. Annabin da ba shi ba ma ba zai yi ballantana kuma shi cikamakin annabawa. An je yaƙi, in ji hadis a cikin hadisin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, an je yaƙi sai aka harbo kibiya, sai ta aminin samu wani yana riƙe da linzamin dokin Annabi alaihi salatu wassalam, sai ta same sai ta kashe shi. Yanzu wa aka yi niyyar kashewa? Ar-rasul. Amma ya tare wa Annabi, sai ta same shi sai ya mutu. Aka zo ana ta ambaton sunayen masu shahada, wani kam ai ya ji daɗi, haba aljanna straight, wane ya yi shahada, wane ya yi shahada, wane ya yi shahada. Ana ambata sunan sai ce kalla innahu finnar. A'a, wallahi wannan mutum da ka ambata ƙirƙiratun nan yana wuta. Sunansa ƙirƙiratu. Saboda me? Da aka je aka bincika sai aka tara ashe wata riga ce a baya ya gani mai kyau sai ɗauka ya ɓoye. Gabi bai ci a bayar ba, amma dalilin wannan satar Annabi ya ce yana wuta. Shahadar bata amfane shi ba. To idan ƙirƙiratu ya yi sata na kayan ganima an ce yana wuta, kai ka bincika a kisa a Najeriya ƙira-ƙirai guda nawa kake da su? Ƙirƙiratu nawa ne a Najeriya? Allah ta'ala ka tsare mu, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Kuma an ɗauki abun kamar wasa. Wannan fa wahayi ne daga wajen Allah. Waman yaghlul ya'ti bima galla yawmal qiyamah. Duk wanda ya saci kayan hukuma, kayan gwamnati, sai ya zo da shi ranar kiyama. Malamai suka ce ba wai wannan kadai ba, ko matsayi aka baka wani ya kawo ma wani abu dalilin matsayin na matsayin cin hanci, wallahi sai ka kawo shi kayan sata ranar kiyama. Kaga muna cikin hatsari, muna cikin hatsari. Yanzu mutane cin hanci guda nawa ake kaiwa? Kuma kai ka sani cewa wanda ya kawo ma ba kai ya kawo ma kujerar nan ya kawo ma, domin kana sauka da gare ta shikenan ba ka sake ganin sa. Kuma ya kawo ne don me? Don ya samu wata alfarma a wajenka, ba ya kawo don Allah ba ne. An yi hira da Reuben Abati, ya ce abin da ya ba shi mamaki na 'yan Najeriya shine ran da aka rantsar da Muhammadu Buhari a matsayin shugaban ƙasa, Villa Jonathan bai riga ya fita ba, amma ya ce duk an watse, an koma fadar can kuma sabuwa. Ya ce hatta waɗanda suke 'yan gaban goshi wanda suke dinga damunsu ba ko ɗaya. Ya ce daga shi sai shugaban ƙasa sai kuma mutane guda biyu tsuru-tsuru, duk an tafi wajen sabuwar miya mai zaƙi. To yanzu wancan baya da miya, don haka ba za a je wajensa ba. Ya ce akwai wani abokin Mr. President kud da kud, kullum ya zo zai wuce direct, amma da ya gan shi ce, ka zo ga Mr. Ya ce wani president kuma? Ni ba wajensa na zo ba. Ƙiri-ƙiri. Kaga wuce means kenan duk abin da za a baka kana matsayi ka yi taka tsantsan, kar ka ɗauka wa kanka fitina. Cin hanci ne kuma sai ka biya shi. Duk abin da aka baka a matsayin albashin da ake biyan ka don wannan aikin, sai kuma aka baka wani abu baka fa roƙa ba, ballantana ka roƙa. Wancan sahabin an aike shi ya karɓo zakka, suka tattara zakka suka bashi. Bayan sun gama bashi zakka, sai aka tattara wani abu kuma da yan akoyi da abin nan, aka ce to wannan kuma naka ne.
Sai ya dawo, saboda sahabbai mutane ne masu kirki da imani. Wannan abun da aka bashi bai ɓoye ba. Ya ce sai ya zo sai ya nuna wa Annabi alaihi salatu wasallam, ya ce hadha lakum wa hadha uhdi ilayya. Ya ce wannan ita ce zakkar da aka karɓe ni, aka aike ni in karɓo, ga ta na karɓo. Wannan kuma ya Rasulallah kyauta aka bani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci, sai ya hau minbari. Ya ce fa ma balun nas, me yasa mutane idza wallaituhum shay'an mimma wallani Allah, idan na sa su aiki cikin wani abu da Allah ya sanya ni aikin sa, fa ya'ti rajulun, sai mutum ya dawo, fa ya kulu, ya ce hadha lakum hadha uhdi ilayya, wannan naku ne na zakka, wannan kuma kyauta aka bani. Sai Annabi ya ce afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta ta'ti wa hadiyatu, don me bai zauna ɗakin uwarsa ko ubansa ba a kawo mai kyauta in gaskiya ne? Ya nuna kenan don aikin aka bashi, mu kuma muka sa shi aiki kuma za mu biya shi. Don haka wannan shine hatsarin da muke ciki. In an biyo ta wannan hanya, waye ba za a kama shi da laifi ba? Har liman a zo ɗaurin aure a ce liman ga naka. Kaga shi wancan fa ba roƙa ba fa, ba roƙa ba, amma aka ɗauka aka bashi. Da Allah me laifinsa? A zatonka me laifinsa? Duk cikin mu nawa yake zaton yayi laifi? Amma Annabi ya ce laifi ne. Ballantana wanda zai danne ce ba zai bayar ba sai an bashi. Yau fayil ɗinka wani zai ɓoye sai ka bashi ya fito ma da shi. Promotion naka sai ka ba da cin hanci. Neman aiki sai ka ba da cin hanci. Lalacewa ta kai lalacewa a Najeriya, mutum ne zai shiga aikin soja wasu ya biya kuɗi, aikin ɗan sanda sai ka biya kuɗi, civil defense sai ka biya kuɗi, NDA wannan fa last 3 years ne wani ya zo ya sami ne ce da Allah a taimaka, ga wani ya ce in dai yaronsa yana neman, yana son admission, an kawo miliyan 1. Miliyan 1 ba wai kuma shine zai je ya tare maku mutuwa. Don Allah an masa adalci? Ɗan sanda da zai je ya tsaya bakin titi ya shiga fitintinu daban-daban a kashe shi, kuma ku ce sai ya biya kuɗi a ɗauke shi. Shi sa lamura dole su lalace. Civil defense sai ka biya kuɗi, kuma kowane da kuɗinsa. In kurtu kake so ga kuɗinsa. Yanzu kurtun mata kai haya kai 200,000. In za ka so constable 500,000, inspector miliyan 1, in kana son ASP miliyan 1.5. Fi sabilillahi, mutum nan fa rayuwarsa fa zai bayar don ya kare mutunci da rayuwa ta mutane, kuma a ce sai ya biya kuɗi. To wannan ba shi ne mafi munin ba ma. Bayan an biya ɗin, an zo an ɗauke su, an yi training, sai aka yi wata 10 ba a biya su ba. A BBC aka hira da ɗan sanda, ya ce shi yanzu wallahi ba hanci ba, har haƙori da baki ya gani cinyewa zai yi. Zancen cin hanci babu. Aka ce don me? Ya ce to wata 10 ba a biya shi ko sisi ba. Wata 10 yana aikin ɗan sanda, kuma ga uniform, kayan sarki, ga bindiga. Wannan me zai hana ya fashi in ya samu dama? Shi yasa mafi yawan crimes da ake da su ake haɗa baki ai su ba da bindigan ma a je a yi, a ba su nasu kaso, ko kuma su ba da fili a yi waya a ce ok, muna buƙatar ku ba mu awa kaza, daga awa ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza. Shi yasa za ga a zo a yi ta operation, sai lokaci ya sun gama operation sun gudu, sai kuma aka wi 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 a yi ta muku burga, ina suka bi ne? Saboda me? Ba a ba su haƙƙin da ya kamata a ba su ba. Shiga aikin matsala, sai kana da ɗaurin gindi, sai ka biya kuɗi, sai ka wahala, ka shiga babu albashi. Kuma ba wai gwamnati ba ta fi da albashin fa, waɗansu ne suka danne albashin. Wallahi waɗansu suka danne albashin. Akwai ɗan sanda da muka hira da shi, ya ce wallahi kuɗin da suke karɓa ɗin nan taro sisi a kan titi, ya ce har zuwa IG take zuwa kuɗin. DPO ba zai aika ka waje ba inda ake da maiko-maiko sai ya gaya ba ga abin da za ka kawo. Kai da kanka an tura ka yi sata. Ku kalli fa yanzu mutum sai ya aika shi DPO a tura shi kasuwa irin su Wuse Market da sauransu inda ake ta kawo rikici, ya samu cikin rikici ya yi nashi.
Amma da an ce an tura shi ƙauye kuma baya so. So ire-iren wannan suna cikin matsaloli wanda muka fuskanta, kowa ya zama ya shiga a ciki. Wa man yaghlul ya ati bima galla yawmal qiyama. Allah ya ce duk wanda ya saci kayan jama'a zai kawo su ranar kiyama. Allah ta'ala muna roƙonka, Allah ka tsare mu. Allah muna roƙonka ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Sai ya ce me?
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Afamanittaba ridwanallahi, shin wanda ya bi hanyar da ake samun yardan Allah shine musulmi, yana daidai da kaman ba a bi sakhatin min Allah, kaman wanda ya dawo da fushi daga wajen Allah shine kafiri. Kafiri kullum Allah yana fushi da shi da kafircin da yake yi. Shi kuma mumini kullum yana aikata aikin alkhairi, Allah yana yarda da shi. To waɗannan mutane guda biyu ba daidai ba ne, kafiri da musulmi ba ɗaya ba ne. Wala yastawi al'a'ma wal basiru wala dhulumatu wala dhulumatu wala nur wala dhillu wala al-harur wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Ba yadda za a yi makaho da mai gani su zama ɗaya. To a nan shine yake kwatantawa, ya ce shin da musulmi ɗin nan alladhina taba'u ridwanallahi, wanda suke bin hanyar da ake samun yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, suna daidai da kafiran nan alladhina ba'u bi sakhat min Allah, wanda suka dawo da fushi daga wajen Allah. Allah ce wa bi'sal wa ma'awahum jahannam, kuma su jahannama su din da Allah ya fushi da su kafirai. Wa bi'sal masir, kuma tir da ainihin jahannama ta zama ita ce makomar mutum. Allah ya tsare mu. Hum darajatun inda Allah.
هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Hum darajatun inda Allahi, su da musulmi da kafirai ɗin kowa na da matsayinsa a wajen Allah. Shi yasa ya ce hum darajatun, kowa na da darajarsa a wajen Allah. Yana da ba wai daraja ta ainihin alkhairi ga shi kafiri ba, a'a, ana nufin kowa na da matsayin da Allah ya bashi a wajensa. Su waɗannan suna da darajoji na sharri, waɗannan kuma suna da darajoji na alkhairi. Hum darajatun inda Allah, lalle su suna da matsayi daban-daban a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu basirun bima ya'malun, kuma Allah mai gani ne na abin da suke aikatawa. Fa mujazihim, kuma zai sakamta musu da abin da suka aikata. Laqad manna Allahu.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
To yanzu ga wata baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya muminai kuma yake masu gorinta, kuma ya cancanta lalle ya muna wannan gori. Yace laqad manna Allahu 'alal mu'minin, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala yayi baiwa akan muminai. Duk wanda Allah ya zaɓe shi, ya sanya shi, ya gane me Allah ke so yayi, me Allah baya so ya bari, wannan Allah ya masa baiwa. Babu kyautar da Allah zai ma duniya ilin ya sa ka zama musulmi. Babu wani abu da Allah zai baka da ya kai musulunci, domin duk abin da aka baka babu musulunci, in ka mutu ka fada wuta, ya zama shirme. To yanzu wannan baiwa ce ko ba baiwa ba ce? A yi mu musulmi baiwa ce. Shi yasa Allah yake tuna mana wannan ni'ima. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin, haƙiƙa Allah yayi baiwa akan mu'minai. Id ba'atha fihim, lokacin da ya aiko a cikin su rasulan min anfusihim, manzo daga gare su. Kaga balarabe ne irin ku, ballanta ku ce a wani yare ne. Ku ɗin da aka ainihin aiko manzo balarabe a cikin ku, musamman Larabawa, babu baiwar da ta kai wannan.
Amma Allah shi ya san hikimar da ya saka ya aiko manzo Allah a cikin waɗancan mutane. Amma Balarabe kam rashin watan zuciyarsa ba kyau, ba kyau zuciyarsa. Sai Allah ta'ala ya saukar da manzo a cikinsu, domin da wani aka aiko ba Balarabe ba yadda za su karɓe shi. Amma gashi mu mun karɓa duk da ba Larabawa muke ba. Amma da a ce mu ne baƙar fata aka ce ga manzo a cikinmu, Balarabe ba zai karɓa ba, ba zai karɓa ba. Ko Turawa don sun wuce su da ci gaba ne da technology yasa suke yarda da su, su kuma sai suka bautar da su. To wannan baiwa ce, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, lokacin da ya aiko manzo daga kawunansu. Shi wannan manzo ɗin da aka aiko musu, yatlu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyinsa, ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su daga shirka zuwa imani, yana tsarkake su daga jahilci zuwa ilimi, yana tsarkake su daga ainihin watan talauci ma zuwa a wadata, yana tsarkake su daga shiga wuta zuwa shiga aljanna. Yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba, kuma yana karantar da su littafi, shine gundari littafi na Alqur'ani, wal hikmata, da kuma hukunce-hukuncen da ke cikin wannan littafin na Alqur'ani. Wa in kanu, duk da yake sun kasance su ɗin nan, min qablu, gabanin a aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lafi dalalin mubin, suna cikin bata wanda yake bayyananne, ba su da aiki sai yaƙe-yaƙe, sai shangiya, sai caca, sai zinace-zinace, sai faɗa da juna, sai kuma ainihin kuɗin ruwa, bashi da ruwa. Wannan shine al'adar Laraba da aka tarar da su, alfahari kawai. To amma gashi yanzu Allah ta'ala ya aiko manzo a cikinsu, ya zama baiwa, ya zama ainihin kyauta da ya musu. Sun kasu cikin ɓata wanda yake bayyana ne, sai Allah ya fitar da su zuwa ga shari'a. Sai ya ce me?
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنا هذا، قلتم أنا هذا، قل هو من عند أنفسكم، إن الله على كل شيء قدير.
Na'am, to an sake koma dai zancen yaƙin Uhud. Kaga sai ana tafi ana baka labari, sai a shigo a ƙara ma wa'azi, kuma a sake dawo da labarin. Yanzu bayan an gama yaƙin Uhud, a lokacin yaƙin Badar, kaga an kashe kafirai 70, sannan kuma aka kama mutum 70. Kaga abubuwa guda biyu kenan, ga kisa ga kuma ganima, an kama sun zama fursunonin yaƙi. To amma a yaƙin Uhud, su kafiran Makka kashe mutum 72 kawai suka yi, amma ba wanda aka kama. To amma an ji wa mutane rauni, to sai suke ce, a to amma ya aka yi mu aka je muna rauni? Me ya faru ne? Me yasa aka je muna rauni tunda Allah yana tare da mu? Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, yana wannan bayani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da abin da su sahabbai suke tattaunawa. Yace awalam ma asabatkum musibatun, shin duk sanda ai wata a lokacin da musiba ta same ku a yaƙin Uhudu, qad asabtum mithlaiha, ai kun samu kwatankwacinta guda biyu. Ku anaku kashe muku 70 kawai aka yi, amma a ɓangaren can guda biyu kuka samu, kun yi kisa, kun kashe 70, kun kama 70. To inda a ce su ma sun kama 70, sai a ce an yi draw kenan, an yi balance. To amma yanzu wa aka fi zalunta? Misali in zalunci, wa aka fi ƙaruwa? Su aka fi ƙaruwa, tunda su kashe musu 70 kawai, an kashe musu 70, an kama 70. Ku kuma an kashe muku 70, ba a kama kowa ba, da kun fi su cin riba. Shi yasa ce qad asabtum mithlaiha, ai kun samu wannan sakamako kashi biyu a wancan yaƙi, kun kashe 70, kun kama 70. Qultum anna hadha, amma sai ku dinga cewa daga ina wannan rashin nasara ya fito? Me ya faru ne har aka rinjaye me? Me ya faru ne har aka kashe mana mutane? Qul, ka gaya musu ya Rasulullah, huwa min indi anfusikum, Wannan rashin nasara da gani da wahalar da kuka sha da kuma kashe mutum 70 da aka yi ya zo ne daga kawunanku, daga gare ku ne. Ku kuka yi laifi, kuka saba wa umarnin manzo Allah da ya ce kar a sauko daga saman dutsen nan har ta zo ta same ku. Qul huwa min indi anfusikum. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Haƙiƙa Allah mai iko ne akan komai. Sai ya ce me?
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون.
To, mun karanto a yaƙin Uhud cewa annabi da sahabban sun fito su 1,970 kamar yadda wata riwaya ta zo. Kafirai kuma suna su 3,000, don haka sun ninka su uku. Kuma gashi a shugaban munafukai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya zo ya sake kwashe mutane 30 ya koma da su Madina, ya yaudare su. Ya ce ya za a yi kuje a kashe ku a banza, su suka dawo. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ma asabakum yawmal taqal jam'ani, abun nan da ya same ku na kisa da aka yi na mutanen ku su Hamza da su Mus'ab da sauransu, da kuma raunuka da kuka ji yawmal taqal jam'ani, ranar da waɗannan jama'an guda biyu suka haɗu, watan ɓangaren kafirai da ɓangaren musulmi. Ranar da annabi da sahabbansa da ɓangare ɗaya, Abu Sufyan da sauran kafirai a ɓangare ɗaya, aka haɗu aka yi gumurzu a yaƙin Uhud, shi ake kira yawmal taqal jam'ani. Yace to abun da ya same ku ya same ku ne fa bi idhnillah, ya same ku ne da iznin Allah. Allah ne da kansa ya bari abun ya same ku saboda me? Waliya alamal mu'minin. Kuma Allah ya yi haka ne domin Allah ya san masu imani. Wannan zai nuna Allah bai sani ba ne? A'a, waliya alamal mu'minin ay liyubayyana al mu'minin, domin ya bayyanar da masu imani na gaskiya. Shi ka ya riga ya san masu imani, ba buƙata a gaya masa. Amma waliya alamal mu'minin domin ya bayyana da su wane ne mu'mini a san su, mu'mine na gaskiya. Sannan waliya alamal ladina nafaqu, sannan kuma domin ainihin ya bayyana ya san wanda suke munafukai, ya bayyana da sirrinsu. Shi yasa aka zo wannan abu ya faru. Kaga yanzu Allah ya bayyana da masu imani na gaskiya, munafukai kuma sun koma gida. Wa qila lahum, kuma su munafukai ɗin nan su ne wanda aka ce wa ta'alau qatilu fi sabilillah, ku zo domin mu yi yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah, ku zo mu je yaƙi na jihadi fi sabilillah. In ma ba za ku yaƙin ba, a widfa'u, ko ku tunkuɗe muna su, bi ma'ana ƙarin yawa na iya sa su tsorata da mu. In ma ba za ku yi yaƙin ba, to ku zo ku ƙara yawan mu, in su gani sai su tsorata, amma suka koma gida. Shine a widfa'u, in har ba za ku yaƙin ba, to ku zo ku ƙarfafa mana yawa, ku zo ku mu tsorata su da yawa mana. Shine a widfa'u. Da aka ce musu ku zo ku yaƙi ko ku zo mu tafi tare da ku don mu ƙara yawa, ƙalu sai suka ce launa alamu qitalan lattaba'anakum, ai da mun san inda ake yaƙi ya rasu, ai da mun bi ku, ba mu sani ba, ai ba mu iya yaƙi ba, in ji munafukai. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul suna cewa shi da mutanensa launa alamu qitalan, da a ce mun san yadda ake yaƙi lattaba'anakum, ai da mun bi ku. Sai Allah ce hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Su a wannan rana da suka yi wannan magana ɗin nan sun fi kusa da kafirci bisa kusancin da suke da shi da ainihin imani. Yanzu kenan ba ma kusa da kafir, sun riga sun kafirta tunda suka fita suka dawo suka koma gida Madina, suka bar annabi da sahabban su 700 suka wuce. Yaquluna bi afwahihim, suna faɗa da bakunan saboda munafici, ma laysa fi qulubihim, abin da baya cikin zukatansu. Munafiki ya fi kowa ban mamaki. Idan ya zo ya fara ma zaƙin harshe sai ka ɗauka duk duniya ba wanda yake son ka kamar sa.
A wani hali ta ciki na ciki, gurin ya kai ina ma wata musiba ta auka maka. Gurin ya kai ma, ha, wane, wance ashe kun canza gida, a masha Allah, masha Allah, gida mai kyau haka nan, ko guri ya kai kama da wuta. A zuciyarsa yana naina Allah ya sa ya kama da komai ya ƙone. In mota ka saya haka munafiki zai zo, a masha Allah, kai mota dan ɗarariya, kai Allah ya sa mu a danshin ku, kaza kaza kaza, amma gurinsa ina ma a sace ta, ko ta yi accident, ko ta ƙone. Allah ce ya ƙula bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Shi yasa munafiki yana da wahalar sha'ani, kuma Allah shi kaɗai ya san su, in ba ya bayyana maka ba ka sani. Saboda munafiki Allah ya bashi siffofi. Na farko akwai iya magana, kaifin harshe. In ya gaya ma magana dole ka yarda. Ku kalli Annabi sallallahu alaihi shi da kansa fa ya kasa gane munafukai sai da aka gaya masa, sai da aka gaya masa. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun, ya ce wa min ahli al-madina, kewaye da ku a ƙauyukanku akwai munafukai, da kuma cikin mutanen Madina akwai. Yace maradu alal nifaqi la ta'lamuhum, sun riga sun yi zurfi a cikin munafuci, kai Annabi baka iya sanin su. Nahnu na'lamuhum, mu muka san su kawai. Me yasa Allah ya san? Saboda halitta sani, kuma ya san abin da ke cikin zuciya. Mutum zai ma sakan ma fuska, ya ma murmushi, ai kai ɗauka kake abu yanda wajen yake ciki ma haka yake, amma waje fari ne amma ciki baƙi ƙirin yake. Yana nan yana gurin ina ma fitina ta auka maka. Shi yasa ce ya na bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Su munafikai suna magana, suna faɗa da bakunan su abin da baya cikin zukatansu. Allah ka raba mu da munafici. Wallahu a'lamu bima yaktumun, kuma Allah ya san abun da suke ɓoyewa. Allah ka tsare mu daga ɓoye munafici. Alladhina qalu.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Su munafukan nan su ne allazina qalu li ikhwanihim, su ne waɗanda suka ce wa ‘'yan uwansu, kina ‘'yan uwansu munafukai, watan suka ce wa ‘'yan uwansu da suka je yaƙi. Yanzu kaga akwai waɗanda sun dawo, akwai waɗanda kuma ba su biya magana Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba, kama Banu Harithata da kuma ainihin Banu Salima. Kaga su Allah ya tseratar da su lokacin da suka yi niyan dawowa, Allah ya ɗaure zukatansu. Mun karanto a baya, idh hamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma. Sun yi niyan su dawo, Allah ya ƙarfafa su yasa suka tafi. To da suka je, wanda duk suka mutu, sai munafikai suka suna hira suna ce, ka gani ko, ai sai da muka gaya musu, da a ce sun biye maganar mu suka dawo yanda muka dawo ɗin nan, da ba zai aka kashe su ba. Shine Allah ta'ala yake gaya wa annabinsa wannan labarin, allazina qalu li ikhwanihim, su ne wanda suke cewa ƴan uwansu suka je yaƙi, wa qa'adu, kuma su sun yi zaman su a gida, sai suka ce law ata'una, da sun yi muna da'a, da sun yi muna biyayya, da sun yi abin da muka yi suka dawo gida, ma qutilu, da ba a kashe su ba. Watan kenan yanzu dawo wanda su suka yi shi yasa ba a kashe su ba. Sai Allah ta'ala ce kul, ka gaya masu, fadra'u an anfusikum al-mauta, ku in kun isa ku tunkuɗe wa kanku mutuwa, ku ce ba za ku mutu ba, in kuntum sadiqin, in dai kun kasance masu gaskiya. In kana ganin wani ɗin nan da ya je aikin Allah ya mutu, abin da yasa ya mutu saboda ya je ne, kai kuma abin da yasa bai baka mutu ba saboda ka ƙi zuwa ne. Allah ya ce to in mutuwar taka ta zo ka ce baka mutuwa. Akwai wanda ya sai tunkuɗe wa kansa mutuwa? Allah ya tsare mu. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Audio Jungle. Audio Jungle.